A ƙarƙashin kulawar ofishin jakadancin ƙasar Saudiyya da ke ƙasar Somaliya, sashen da ke kula da lamuran addini a ƙasashen Jibuti da Somaliya ya ƙaddamar da shirye-shiryen addini da al'adu a cibiyar 'yan uwantakar musulunci mai mazauni a birnin Mogadishu na ƙasar Somaliya na shekarar 1440 bayan hijira, wanda ya daidai da shekarar 2019, ranar Asabar 1 ga watan 4 shekara ta 1440. Taron ya samu halartar ministan harkokin waje na ƙasar Somaliya da ministan ƙasar mai kula da sha'anin waƙafi da tsohon firaministan ƙasar da jakadan ƙasar Saudiyya a Somaliya da adadi mai yawa na 'yan majalisar ƙasar da wakilai da shugabannin jami'o'i da manyan malaman addini. Tsohon shugaban hukumar EFCC a Najeriya, Malam Nuhu Ribadu ya samu lambar yabo kan yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya ta Sheikh Tamim ibn Hamad Thani a bikin miƙa lambobi ga zakaru biyar daga sassa biyar na duniya a ƙasar Malaysia. An bayyana Malam Nuhu Ribadu a matsayin zakaran nahiyar Afirka. Tuni dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aike da saƙon taya murna ga Malam Nuhu Ribadu, inda ya bayyana shi a matsayin mutum abin koyi. Hakanan shugaba Buhari ya ce wannan nasarar za ta ƙarfafa gwiwar mu wurin yaƙi da cin hanci da rashawa. Sakamakon samun daidaito tsakanin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur, OPEC da Rasha da ma wasu ƙasashen kan rage yawan man da ake tonowa a kullum, darajar farashin man ta fara farfadowa daga mummunar faduwar da ta yi a 'yan makonnin da suka gabata. Farashin man da ya faɗi da kimanin kashi 30 cikin 100. An yi kuma hasashen taɓarɓarewar tattalin arzikin duniya a shekara mai gabatowa. Ƙungiyar ta OPEC ta amince da rage yawan ɗanyen man da ake haƙowa a kullum zuwa ganga miliyan 1.200,000, wato kashi 1 cikin 100 na abin da ake buƙata a duniya. Bayan wannan sanarwar, farashin ɗanyen man ya farfaɗo da sama da kashi 4 cikin 100. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce ba shi da wani ɗan takara tilo da zai goya wa baya a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Amma da ya shawarci mutane su zaɓi nagartattun shugabanni da suke gani za su kawo ci gaban ƙasa. Obasanjo ya bayyana haka ne a wani taro da ya yi da wasu 'yan ƙabilar Yarbawa a garin Iwo da ke jihar Osun. Taron ya samu halartar manyan sarakunan gargajiya da masu faɗa aji da sauran al'ummar Owu daga sassa daban-daban na Najeriya. Wannan dai wani sabon babi ne a siyasar Najeriya saboda alamun sauya matsayin Mr. Obasanjo kan bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP Alhaji Atiku Abubakar a watan Oktoba da ya gabata.